Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannunmu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha ta mai albarka. A zantawar da aka yi da daraktan series ɗin Labari Na, Aminu Saira, ya bayyana muhimman ra'ayoyinsa kan yadda yake gabatar da series ɗin na Labari Na a halin yanzu. Duk da dai ya kasance malaman jihar Kano sun fara sukarsa a kan wannan series ɗin na Labari Na, wanda ta kai cewa wasu malaman da dama suna caccaka sa a cikin wannan series ɗin. A dai zantawar da aka yi da shi, ya bayyana muhimman ra'ayoyinsa kan sakin wannan series ɗin da yake yi, wanda yake cewa wannan series ɗin zai kawo faɗakarwa a tsakanin mutane da dama. Kai dai mai saurare, ka gyara zama domin jin wannan cikakken rahoto da muke tafa da shi. Haka zalika, idan shine farkon shigowarka cikin wannan channel na farko, ka danna subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda suke a faɗin duniya. A zantawar da aka yi da daraktan fim ɗin Labari Na, Aminu Saira, ya bayyana muhimman ra'ayoyinsa kan yadda yake sakin series ɗin na Labari Na, duk da dai ya kasance a kwana-kwanan nan malaman addinin Musulunci a jihar Kano sun fara suka shi a kan series ɗin, wanda suke bayyana cewa ta yaya za a yi mutum ya shekara yana kallon series, kuma a kullum jan ra'ayoyinku ake yi domin ku kalla, wanda ya ce maimakon mutum zai dinga yin karatu a kan abubuwa da dama, sai dai ya bige da kallo. Haka zalika malamin ya ƙara da cewa mutum duk abin da ya yi a duniyan nan, in ya koma ga lahira dole sai Allah ya tambaye shi duk abin da ya yi, har kallon da ya yi sai Allah ya tambaye shi. Ya kamata dai a ce mutum ya tsaya ya dinga nemar wa kansa duniya kuma ya nemar wa kansa lahira sa mai kyau. A dai faɗar dai malamin dai da ya yi. A dai zantawar da ake yi dai da daraktan series ɗin na Labari Na, Aminu Saira, ya bayyana muhimman ra'ayoyinsa kan wannan series ɗin kamar yadda yake faɗa, wanda yake cewa wannan series ɗin yana isar ga saƙo ne zuwa cikin mutane kamar yadda mutane suke aikata wasu abubuwan, mata da mazansu, wanda ya ce wannan series ɗin yana matuƙar faɗakarwa a cikin mutane da yadda mutane da dama, kuma hakan tana faruwa a gurin mutane da dama. A yanzu dai daraktan fim ɗin na Labari Na, wato Aminu Saira, ya fito ya bayyana manya-manyan dalilansa a kan wannan cece-kuce ɗin da ake ta yi, wanda ya janyo cewa wasu malaman addinin Musulunci sun fara sukarsa a cikin wannan series ɗin nashi na Labari Na. Kada ka sha'afa, kana shan labaran ne daga cikin wannan tasha mai albarka, sai dai ka ci gaba da kasancewa da ita domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda suke a faɗin duniya. Kada ka manta da danna subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa idan ya kasance shine farkon shigowarka cikin wannan channel na farko.